Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan rana, rana ta 20 daidai ga watan Ramadan, kwanci tashi har mun kai rana ta 20. To muna godiya ga Allah. Ya ce, tamurru bina al-ayyamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal aynu tanzuru. Fala a'idun dhaka ash-shababu alladhi madha wala za'ilun hadha al-mashib al-mukaddiru. Yace kwanaki tamurru bina, na tafiya wur-wur da mu, amma ana kora mu ne, ana tura mu ne zuwa ga ajalolinmu. Kwanakin rayuwa suna ƙarewa, ƙuruciya ta tafi da tsufa, kuma za a shiga cikin kabari. Kuma wannan haka yake akan dukkanin mai rai. To ya kamata mu ci amfanin kwanaki na rayuwa, mu ci amfanin numfasawa, mu ci amfanin nauyin aljihu da muke da shi a lokacin da ya kamata. An fahimci me nake nufi? Mu ci amfanin lokuta na istighfari, duk lokaci ma ka istighfari. Mu ci amfanin dama da za ka iya ɗaga ƙafa daga nan ka je can. Wani na nan a kwantar yake yanzu a tayar. Allahu akbar. Ba kuma finsa ka yi ba, ko finsa na yi ba. La'alla ma har ga Allah fi mu daraja, amma ga shi nan kwanci. Mu ci amfanin lokaci na ƙuruciya, musamman matasa, kar ku yi wasa da lokacin ƙuruciya. Wallahi wani ke gaya min, ya ce, "Malam, da ana mayar da kwanakin rayuwa baya, da na koma makaranta in koyi Ƙur'ani." Me yasa ka faɗa haka? Ya ce, domin in na ga yara yanzu ƙanana suna rera ƙira'a da tilawa mai kyau, sai in yi kuka a zuci. Ma'ana in ma bai yi a fili na hawaye ba, sai ka tuni wa menene har wannan kwanakin suka wuce haka. To Allah ka ba mu ikon cin amfanin kwanakin rayuwa. Allah kar ka sa mu yi nadama duniyanmu da lahiranmu. Kurakuranmu Allah ta'ala ka gyara su. Kullum muna jaddada addu'a, wannan annoba Allah ya kawo mana ƙarshenta, Allah ya yaye mana ita, ya tsare mu da sharrinta da kuma dukkanin sharrika na mutum da aljan fili da ɓoye. Amin. Muna kuma matuƙar godiya ga saƙonninku na ta'aziyoyi da muka gani. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Dan adadin har ya fi ƙarfin mu ƙirga. Alhamdulillah, jazakumullah khaira. Allah ya ba da lada. Allah ya ji kan mamatan mu gaba ɗaya. To, sai mu je ga tambayoyin da muke da su tukun a yanzu kafin mu je ga tafsirin. Jelar raƙumi, eh, ya yi kyau, kaga ya tunatar da ni. Wato, akwai wani masallaci a wata unguwa a Madina. Ana kiran masallacin masallacin Banu Salima. Gaskiya tsakanin unguwar da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in abin ka kintata ne, ba zai kasa kusan kilomita 2 ba. Kowa wuce da haka. Wane? To daga nan unguwar Mu'adh bin Jabal ke tashi ya je ya yi sallah. Wannan sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam babban shaida, kiyama za ta zo, Mu'adh yana gaban maluma a matsayin jagoransu, saboda ilimin da Allah ya bashi. Cikin matasan samari, to shine limamin masallaci, wato a unguwar Banu Salima. Rannan ya zo yana jin sallar lisha, kawai sai keto daga Bakara. Ana cikin sallar sai wani matashi sai sallame sallar ya waje abin shi. Sai aka ba Mu'adh labari ce ai munafiki ne. Maganar ta je kunne yaro ya ce ni ne munafiki? Sai kai ƙara gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda abin da Mu'adh ya faɗa game da shi. Annabi ya ce, ya Mu'adh, a turidu an takuna fattan? Na san kun san hadisin, shahararre ne. To a masallacin Banu Salima abin ya faru a Madina, wanda ainihin yana unguwar da ma aka juya alƙibla, masallacin ƙiblatai. A nan masallacin ne. To.
To sai ce da shi, Mu'az, idan ka ja mutane sallah, akwai mai larura, akwai mai uzuri, akwai mai kaza da kaza. Ya ce ka karanta surori kaza, ya ambaci gajerun surori, karanta sabbih isma rabbikal a'la, a taƙaice ka jawwaza. To Allah da ikonsa, ana nan kwanci tashi da yaƙin Uhud ya zo, sai wannan yaro matashi ya shiga cikin yaƙi, kuma sai gashi ya samu shahada. Sai Mu'adh ya ce, na yi kuskure, ai munafiki baya samun shahada. Kaji sahabbai mutanen manzon Allah. A taƙaice kenan jelar raƙumi yau mun taɓo a gurguje, ba ma da yawa ba, tarihi Mu'adh bin Jabal. Kan na mance muku, mutum ne mai adalci. Aka ce har in ya shiga ɗakin matansa biyu, in ya shiga ɗakin wannan, in kwananta ta ƙare, in ya fito, in ya mance wani abu baya iya shiga, sai dai ce, wance je ki ɗauko abu kaza na mance. Rana guda matansa suka mutu, sai da ya ƙuri'a wacce zai fara gabatar da ita a kabari. Yana cikin sahabban da suka mutu guda 20,000 ɗin nan, wato a shekara ta 18 zamanin Sayyidina Umar, a annoba da bala'in Amwas ko Ammawas a ainihin Jordan. Allah ya ƙara masa sahabban Annabi Muhammadu daraja da falala. Iqra al-as'ila.
Mai tambaya ta farko an samu ne daga Shu'aibu Jama'a Zangon Shanu Zaria. Ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
Malam, tambaya ta ita ce, ya ce ni ne ina tuƙi na saka mutum uku a gaba, duka da ni huɗu kenan. Malam, mun kama hanyar zuwa kasuwa, kawai sai akuya ta gito mana. Na yi ƙoƙarin kauce mata, sai wani daga cikin fasinja na gaban nan nawa ya dawo min da sitiyarin. A sakamakon haka muka yi haɗari, mutum huɗu suka mutu.
A cikin motar.
A cikin motar. Ya ce, malam, menene hukunci na? Abin ya faru kafin a fara azumin nan ne. Hankalina ya tashi sosai, kuma ina yi wa malam gaisuwa. Allah ya ji kansa, ya albarkaci abin da ya bari.
Amin, jazakumullah khair. Akwai shakka babu lamari irin wannan dole ya tada hankali, dole ya ɗimama tunani, dole kuma ya sa kaga mutum bai ji daɗin al'amari mai kama da wannan da ya faru ba. Kana dai tuƙi ne kuma ga abin da ya faru. Wani a cikin mota shi a tunaninsa yana son ya kawar da stiyarin ne, kila ko shi ma yana ganin shi ma direba ne, ya san dabara da hikima tasa. To ina son ja hankalin masu irin wannan da Allah su daina. Domin ba zai yiwu ba a yi stiyari guda ka ce yana da matuƙa guda biyu. Tare da ƙila shi iya ganinsa a lokacin gudunmuwar da zai bayar kenan, ƙila Allah ya ceci yanayin a sami miƙewar al'amari. To ya kamata a kula a kiyaye. Amma dangane da ita tambayar kanta, a dalilin haka lokacin da dabba ta gitto sai haka ya faru. Wanda wannan shi ma wani tsokaci ne kafin amsa tambayar har wa yau ga masu kiwo. Su sani dabbobin da kuke kiwo akwai fa haƙƙoƙin al'umma a kanku. Dole a sa ido akan dabbobi. Da ka buge dabbar har mutum huɗu suka mutu, wannan ba kisa ba ne na ganganci, kisa ne na kure.
Akwai magana sa ya sa mutum huɗu a gaban, mutum uku a gaban mota.
Eh.
Maimakon sit ɗin mutum ɗaya ne, mutum biyu, shi ya sa Eh,
Madalla. To shi ma wannan matsokata ne, cewa ka sa mutum uku a gaban mota ko huɗu kenan.
har da shi huɗu kenan.
Waye baka dama kai irin wannan gangancin? Ya kamata a ce hukumar sa ido kan kiyaye lafiyar hanya in sun ganka gaskiya su kama ka, dan ba zai a ce baka sani ba ne. Ka tara mutum huɗu a gaban mota inda kujera ce ta mutum ɗaya ko dududu biyu, ka sa mutum huɗu. To wannan matsokata ne, amma ba zan ce yana da tasiri wajen wannan kisa ɗin ba, tunda umma mutum ɗaya ne abin, amma cunkosar za a hararo kana da hannu, domin in suka yi cunkoso kila wannan kan bugi wannan, wannan ya bugi wannan, har kai ga mutuwa. Ala kulli halin shine maganan.
Shi ma bai samu balance ɗin tuƙin ba.
Ala kulli halin dai akwai abubuwan da za a hararo a gano kuskuren, amma ba za mu ce kisan ganganci ba ne. Sai dai idan dama motar kaddara tana da maleji 200 kuma kana tafiya ne a 170 ko da 80, to kaga wannan ganganci kai. Kuma idan wannan mutane suka mutu, Kisan ganganci ne saboda yanayin gudunka, ko kuma motar tayarta ta suɗe siɗif, amma duk da haka su kwane ta da irin wannan, duk da haka akwai kure a kanka. Amma umuman abin da nake hanga, mu bar shi a matsayin wannan ba kisa ba ne na ganganci kai tsaye, amma na kure ne, ba kuma zan ce shibhul amdi ba ne, a bar shi na kure. In ka kure, to za ka ba da ainihin diyar rai ne na wannan. Idan dangi sun yafe, shi kenan. Kullum mun faɗa a baya lokacin kisasi, ko da yake wannan lokacin kisan ganganci ne, kisasi ko abin da shafi diyya, idan 'yan uwa suka yafe, magana ta ƙare. Ko su 100 ne, in ɗaya ce shi ya yafe, 99 buƙatar a ba da jini da suka yi ba ta da nauyi. An gane? To sannan kuma akwai azumi a kanka. Azumi domin kai ne dalili. Kenan azumin nan kuma na kwanaki nawa ne? 60 ne. Shi za mu ce 60 sau huɗu kenan? La, idan kai ainihin wannan 60 ɗin nan, suna kiran tadakhulul kafarat, ya wadatar bisa magana mafi kyau. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Shi wanda ya riƙe mai sitiyarin kuma ba shi ba kuma ya kansa.
Wanda ya riƙe mai sitiyari, shin mecece manufarsa? Ai manufarsa a kawar ne daga fada cikin halaka da tsotsayi. An gane ko? In har za mu iya tabbatar da yana da hannu, to shi ma zai yi azumi. Saboda haka 60, shi ma wannan ya 60, kowa a karan kanshi. In har rawan da ya taka ta taimaka wajen wannan abu ɗin, to dole ka yi sharing ɗin wannan kafara ta wato ainihin azumi a kansu biyu. Idan kuka so mafi tsoka na abin da muka gamsu da shi, a'a, direban shi ne, saboda ga laifin da ya fara yi da farko tukun, na tara mutum guda huɗu a gaban mota har da shi na huɗu, na kaza kaza kaza, wanda ya rasa ma tawazun, balance, idan yana tukin. Shi wancan kawai yana ganin bare wani abu ne ya kawo gudunma a can. So baka iya, amma in dai kamar da na ce, yayi wani dalili ya ja ana kokawa yana sai har ya kai ga aka, shikenan, shi ma zai wannan azumin na ainihin kwanaki 60 saboda waɗannan rawuka da aka rasa. Allah ya sa an fahimci amsata da kyau kuma wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Tambaya ta gaba an samu daga Adamu Salisu AJ. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta shine, ni ne nake azumi sai na tsinci kaina a waje daga wajen aiki na an tura ni wuri wanda babu musulmi. Sannan kuma yawancin waɗanda muke zaune da su mutane ne kuma suna yin shigar banza. Yaya ya kamata na yi? Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin wa iyyakum. Abin da ya kamata ka yi a yanayi irin wannan, iya iyawarka wajen yaƙar wannan munkari da ka samu kanka ciki. Wurin aiki aka tura shi ko? To ɗayan biyu. Ko dai kana da iko ka ce a'a, wannan wurin ni gaskiya bana sha'awa, bana buƙatar zuwa. Ka gaya ma shugabanni dalili, saboda ga irin abin da ni ya ci karo da addini da aƙidata, kuma ga watan azumi nake. Lallai kai wannan magana a canza maka wannan yanayi. In babu hali, nan ne inda kake samun albashinka, abin da za a ci, a ciyar da gida, a tufatar, har ya kai jalli na larura, to sai ka ƙara sanya ma zuciyarka hijabi, aikinka ya kai ka munkarin da ke wurin ba kai babu shi, kana aikinka ka fita. Wannan shine tun da ya zama mai ka hanyar samu, domin aka ce to ka bar aikin, ba ka da watakila wata hanya kuma. Allah shine mai azurtawa, na'am, amma al'asbab da ya koro maka gashi a ƙasa, to kuma ga irin yanayinka. Saboda kai kamata ka kalli yanayinka, ka nemi a canza maka wannan wuri, ko kuma na uku, wurin da suke wannan shiga na banza da munkari, kai musu wa'azi mana in zaka iya. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah, musamman in ku musulmi ne, bai kamata ba a wannan yanayi kaza kaza. La'alla mai imani zai ji, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Na'am, tambayoyin kenan. Allah datar da mu, abin da muka faɗa daidai muka amsa, Allah ka ba mu ladansa, kurakuran mu Allah gafarta mana. Sai mu je ga ainihin aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Wannan ita ce aya ta 243 daidai a cikin Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala yake nusar da annabinsa sallallahu alaihi sallama zuwa ga abin da ya faru a baya game da wasu al'ummomi a cikin Banu Isra'il, kuma zai nuna maka yanda waɗannan mutane suke da irin akaliya irin tasu. Ya ce, alam tara, shin baka gani ba? Al'imam Ibn Jarir tabari, Imam al-mufassirin wa hamilur raya fi al-maidan fi al-majal tafsiri, yake cewa alam tara ai gani ne kawai irin na zuciya, tunda lokacin da abin ya faru manzon Allah baya wurin. A gane? Ba kamar ka ce ya Zaidu, alam tara anna hadhihi sayra tamur, ba ka ganin mota tana wucewa? Wannan ru'ya ce haqiqiyya iyaniya. Amma wannan kawai alamtar ru'ya ce me istizkariya ko kuma taqribiyya ko aqliya, gani na hankali. Ai ina ganin gari kaza zai fi gari kaza nisa, ai ba gaban ka kake ganin garuruwan ba ai. So wannan gani ne na zuci. Araftum? Shin baka gani ba zuwa ga waɗannan da kharaju suka fita, na'am, suka fita min diyarihim daga gidaddajinsu, wahum ulufun. Hadhihi jumla i'taradat, yani jumla i'tiradiyya, an gane, saboda faɗaɗa bayanin. Alhali su suna ainihin dubanni. Wata fassara da ke cewa hum ulufun wa hum mu'allafatu qulubuhum, wannan magana ba haka take ba. Ulufun ne kowa ya san ana nufin dubanni ne. Yani a takadirin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce ana sun kai 4,000. An gane, sun kai 4,000. Sun bar gida ne hadar al-maut, saboda gujewa mutuwa. Abin da ya faru, an ce annoba ce ta fada ma wani gari cikin garuruwar Banu Isra'ila, wanda wannan abun kuma ya faru ne wato bayan Annabi Musa. An gane? To sai suka fita suka bar gida dabararsu. Kaga ba su yi aiki da hadithin Ibn Abbas da hadithin Arun Auf ba kenan. Idan annoba ta fada ma gari, waɗanda ke ciki kasu fita saboda gujewa firaran min al-maut, kada waɗanda kuma ke waje kasu shigo, sai zama ganganci. Dole a yi riko da sababba, al-akhdhu bis sabab. To sai suka fice su dubanni hadar al-mauti, dan tsoro, dan gujewa mutuwa. Aka ce da suka fita za su gudu saboda annoba, cuta, at-ta'un, alwaba, yani wanda ita annoba tana da mushkila ta al'adwa. Mece ce al'adwa? Yiwuwar ta fantsama ga wani, abinda suke kira infectious ko contagious diseases. Infectious wanda take da wato qabiliyya lil intishar an dalilil ikhtilat, tana da qabiliyya na ta yaɗu ta bazu, shi suke kira infectious. Ko da ta hanyar iska suna kiransa airborne diseases. Akwai kuma da suke ta hanyar ainihin cuɗanya ne, contagious, kamar kuturta. Waɗannan Allah ta'ala kare mu duk gaba ɗaya ya rabbal alamin, ka tsare mu da su ya rabbal alamin, ka azurta mu da lafiya ingantacciya a rayuwarmu don mu ci gaba da bauta maka yanda ya kamata ya rabbal alamin. To sai suka gudu daga gidaddajinsu, Allah ya ce hadhar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Shine aka ce da suka je tudun mun tsiran a tunaninsu, sai Allah ya aika musu mutuwar wurin, ya nuna musu darasi. Aka ce suna suka ga kowannen suna mutuwa, sai da 4,000 nan suka mutu. Sai malaman bayani ke cewa abinda ma ya faru, Sai duk suka tashi suka yi katotuwar katanga, suka ce tunda ya haka ne, mutuwar nan gatan ta zo gadan-gadan, to in mun mutu mu kasance a cikin wannan kewaye don kada gawawakinmu dabbobi su zo su cinye gawawakin, saboda su girmama kansu, su kare kansu, duk suka mutu. Da daɗewa bayan mutuwarsu, ƙasusuwa komai ya wargaje, sai annabin wannan lokaci zo wucewa, sai gan sai roki Allah ya rayar da su. To malamai sun ce annabin nan shine annabi Hizqil ko Hizqiyal ko Hazqiyal, annabi Hazqil ko Hizqil. Shi kuma Hizqilu alaihi salam, tare da muna ƙarancin jin labarinsa, amma mafi yawan malaman tafsiri abin da suka ce shine Hazqil. Ya zo ne bayan annabi Yusha'u ibn Nun, yaron Annabi Musa nan da Allah ce wa idh qala Musa li fatahu. To shi shine wannan annabin. Allah ce faqala lahum a yawwa, shikenan sai Allah ta'ala ce shikenan duk ku mutu. Allah ne ya ce ku mutu, sannan sai ya rayar da su, shine thumma ahyahum. Aka ce wannan annabin ne ya roki Allah ainihin su mutu din, abin da Allah ya rayar da su, sannan kuma ya rayar da su. Inna Allah ladhu fadlin ala, saboda ya koya musu darasi ne, ma'ana gudun da kuka yi bai muku amfani ba, kenan an gudu ba tsira ba. To wannan bai kore kuma ɗaukan mataki kan annoba ba, kamar yadda muka sha faɗa, al-akhdh bil asbab. An gane Allah mai yawan baiwa ne ga mutane, walakinna akthara tashkurun, sai dai mafiya yawan mutane ba sa gode wa Allah akan wannan baiwar. Shi wannan annabi dai kamar da na gamshi annabi Hizqil ya karantar da su, amma sai suka juya masa baya. Bayan Hizqil wani annabi ne ya zo? Suka ce bayan shi sai annabi Ilyas a cikin jeran annabawansu. Bayan shi sai annabi Aliyasa. Ƙur'ani ya ambaci Aliyasa, an gane, wurare kusan biyu ko uku. Bayan shi sai annabi Shamwil, wanda shi ne wanda za mu gani a nan gaba. Wa qala lahu nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. To wannan an ce annabi Shamwil ne ko Samuel, shi suke cewa Samuel a yau. Har a cikin Bible din suna da ainihin littafin Samuel da sauransu. Su ɗauko tarihin annabawan amma sun aje karantar wasu. Don ka san addinin nan ɗaya ne, Allah ya aiko annabawa lokaci zuwa lokaci, sai dai mutane sukan juya makarantarwa baya saboda son zuciya da ke cikin kirazansu. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ya tayar da su. Allah mai yawan falala ne ga mutane, sai dai mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah kan baiwarsa. Allahumma ja'alna minash shakirin. Wa qatilu. Wa qatilu fi sabilillah. Allah ce ku yi yaƙi, ku yi gwagwarmaya domin ɗaga kalmar Allah. Wa alamu, ku kuma sani, anna Allah samiyun alim, Allah mai ji ne li aqwalikum, alimun masani ne li jami'i ahwalikum. Abinda kuke faɗa Allah yana ji, kuma Allah ya san duk abin da kuke yi. Kenan in aka faɗi irin wannan, Allah mai ji ne, mai gani ne, to sai ka ji tsoron yin abin da faɗin abin da kai ka san ba shi da kyau domin yana jin ka. Ko? Ko kai ne kace kake wannan magana, ai baba yana jin ka. Ai baba yana jin ka. Labari ne? In gargaɗi ne. Ma'ana ka mai da hankali. Ko? Ai gwamnati ta san fa abin da kake. Ma'ana ka kiyaye. Kara kai ga kama ka. To irin wannan a nusar da mu, Allah sami'un li aqwalikum fayujazikum bi aqwalikum hasba ma qumtum bihi. Gurgurdon abin da kuka yi. Alimin kuma masani. Kuma dukkaninsu a cikin sigogi guda biyu, wato na faɗaɗa magana. Sami fa'il, yani kana su ka iya cewa mai yawan ji ne. Ai bai ce inna Allah sami'un ko inna Allah alimun ba. Sai ya abbara waɗannan sifofi da mafiya faɗin sifofi guda biyu. Sami'un aliyim, fa'ilun fa'il. Na'am.
من ذا الذي يقرض قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Allah ya ce wane ne wanda zai ranta wa Allah rance mai kyau? Rance hasanan mai kyau. Fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sai Allah ya riɓanya masa shi mai ba da rancen riɓanye mai yawa. An gane ko? Riɓanye mai yawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah shi ke damƙewa, ya damƙe arziki daga wanda yake so. Wa yabsutu, Allah kuma shi ke ainihin shimfiɗa arziki ga wanda yake so. Kenan shine alqabidu kuma shine albasitu. An gane? Amma Allah ya kira kanshi alqabidu? Ya ce ya taɓa cewa kana rabbuka qabida a Qur'ani gaba ɗaya? Allah ya taɓa kira kanshi wa huwa albasitu? Na'am. Akwai inda Allah albasit? Na'am. In fito muku da wannan ne, in suna Allah ya kira kanshi da shi, to wannan sunan suna ne kuma sifa ne. Amma in ya sifata kanshi ne da shi a aiki, to ba duk sifa bace take suna. Shi yasa baka kira mutum Abdul Qabidi dan bai kira kanshi ba. Kamar da muka sha faɗa ne, Ar-Rashid ba sunan Allah ba ne dan bai kira kanshi ba. Araftun? Saboda haka Allah shine mai damƙewa mai kuma ainihin shimfiɗawa. Allah ka shimfiɗa mana arzikinka. Allah kar ka ba da takura gare mu akan arziki. Ka ba mu dukiya, arziki shimfiɗaɗɗu fala-fala. Sannan ka ba mu zuciya mai imani wajen ciyar da ita dukiyar yadda kake so. Wa ilaihi turja'un, wa ilaihi zuwa ga Allah ne turja'una ake fa mayar da ku. Shi yasa ya ce wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Can cikin Bakara aya mai lamba 281. Mu je ga aya ta gaba.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
To kaga bayanin na ƙara fitowa bayan ga waɗanda su suka fita suka guje ma annoba, sai wata jama'a cikin ne Banu Isra'il. To amma kafin mu je ga ita wannan aya ta 246, mu sake waiwaye kaɗan aya da ta wuce 245 da ya cewa zai ba Allah rance mai kyau. Wannan sifa mai kyau nake so mu sake komawa kanta. Nan Allah da ya ce ba na rance, kar mutum ya ɗauka yanda Yahudawa suka taɓa izgilanci, a ya Muhammad, ashe Ubangijin naka matalauci ne ma, aji matsiyata ba? Eh, har yana neman rance, yawa ke neman rance in ba matalauci? To saboda akaliyarsu suna ma Allah tawaye. Sun suka ce Allah ya yi halitta ma a kwana 6 sai ya huta a rana ta 7. Kamar da ke cikin tsohon alkawari littafin Exodus na Kiristoci, inda suke cewa Allah ya yi halitta a kwana 6 sai ya huta ranar Asabar. Wanda wannan hutun ne muka je muka ɗauko tsintacciyar mage da bata mage, wai ita Sabat. Haka ji a tsari na yani academic system kana da ainihin sabbatical.
Tsari ne wanda yake na Bayahude. Me ma'anar Sabbath? Malamin jami'a ya ɗauki hutu zuwa wata makarantar. Ba shine sabbatical ba? To a Yahudanci ne, daga Sabat ne. Sabat kuma Yahuda sun ce an sami asabtu, Allah ya gaji sai ya huta. Shine fa. Shine har ka ga wani mutum ya je ya ɗauko murjejen kwaɗo ya garkame shagon shi ranar Asabar. Ya ce, ai ka san ranar Asabar. To kai Bayahude ne kai? Me haɗa kifi da kaska? Ka buɗe shagon mana ko dan minti 5 dan kai saba wannan mugar aƙida. To abu ne da aka zo aka mamaye mu da mulkin mallaka, ko muka karɓe shi, muka kasa ƙoƙarin ma ina namun ɗin. Fallahu almusta'an litukula. Nake cewa sai Yahudawa suka ce Allahnka ashe matalauci ne, a'udhu billah. Da suka ce Allah ta'ala ya gaji, ai kaga Allah ba su amsa. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Babu wata gajiya da ta shafe mu. Raddi kan magana kafir Yahudu. Kuma suka sai Allah ya ce laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sanaktubu ma qalu. To ɓangaren cewa wai Allah matalaucin ne suke cewa yanzu Allah kuma ke neman rance, qatalahum Allahu anna yufakun. Da Allah ta'ala ce ku yi sallah, shi zai amfana da sallah? Ku yi hajji, shi zai amfana? Madadin haka wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Araftum? Ɗaya kenan. Na biyu da ya ce hasanan ɗin nan, wato in za ka ba da rance ɗin ga Ubangiji, ma'ana addini, tunda zai tafi cikin account ɗinka ne, to ka ba da mai kyau. Ka ɗauki misali, masallaci za a fita da'awa ko propagation a wata duniya. Alhaji a taimaka mana da wato aron mota. Sai ka kalli motar da daga nan zuwa Hotoro sai ta yi tsayawa huɗu. Ka ce to shi kenan ga ta nan, ai shi na Allah baya kaɗan baya yawa. Yana kaɗan mana gafata ma. Baka ba Allah rance qardan hasana ba. Ka ba da mai kyau mana, wanda kake hawa ka fallara tafiya, sab ka ba Allah wannan mana misali. Abinda muke cewa mu kyautata lahiranmu, mu kyautata sadakarmu. Baka ɗaukar riga wadda ce cike da faci ka ba mutum, alhali kana da ɗaruruwansu misali. So ya na ɗan mai da mu baya ne saboda muhimmancin wannan waƙafat ɗin. Alam tara ilal mala'i, alam tara salon dai kamar alam tara da ta gabata ne. Shin baka kallo zuwa ga jama'an nan almala? In ka ce almala'u, wato cincirin da mutane, wato ba masu wani tarin yawa ba, ko ka ce manya masu abin hannunsu, manya masu ido da tozali a gari, waɗanda ke da shuni da aka baiwa murzazzare, su ne 'yan alhallu wal aqdu a cikin rayuwar al'umma. To Allah ce kalli wannan jama'a daga cikin Banu Isra'il min ba'di Musa, saboda bayani ne. Bayanin inda alhadath ya faru, abu ya faru a wuri kaza ne, a faɗi zarfin zaman da makan da shakhsiyat, wannan muhimmi ne. Na taɓa sauran marigayi al'allamatu Sheikh Mutawalli Sha'rawi na Masar. A wani bayaninsa Allah ji kanshi yake cewa kai sausi na Qur'ani ai ba sai ka faɗi la la la, tunda Allah ya faɗa min. Ina ma da kyansa ya ce cikin dai abin da nasa shi yake faɗa, ka ce al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sabab. Eh, wannan kissa ko da ta sauka a wuri kaza ne, amma hukuncin ta ai gamamme ne, duk wanda ya kaza zai ga kaza. Na'am, amma baka cewa ba a wato a yi ta'amimin komai ba sai an ambaci la, tunda Allah ta'ala shi ya ambata da lokaci da zamani, babu laifi a faɗi. Araftum? Alam tara, ba kwa gani zuwa ga jama'a daga cikin Banu Isra'il min ba'di Musa. To kaga an gaya maka timing kenan, zarf din. Bayan Annabi Musa ne wannan jama'a. Idh qalu li nabiyyin lahu mub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Lokacin da suka gaya ma wani annabi nasu, nabiyyin lahu, kaga an nakkara, la'alla sunansa bai fito sosai ba. Shine na gaya muku wannan annabin shine wa? Shine Shamwil. Shamwil sun ce ya zo ne bayan, ba Hizkil ba. Ku bi lissafin da na baku. Annabi Musa, Yusha ya zo bayan shi. Daga nan sai Hizkil. An gane, sai Ilyas. An gane Ilyas ko Ilyasin. Laraba suna da tsari biyu. Salaman ala ali Yasin.
Ko Iliyasin suna da style ɗin wato sanya nu'ara a ƙarshe. Larabawa ko da lamun ne, Jibril sukan ce Jibrin su ƙara nunun. Araftun? Sai Annabi Ilyas. Annabi Ilyas mutanensa suna bauta ma wani gunki wai shi Ba'al. Atad'una Ba'alan mutum haziqin. Kwa dinga bauta ma ainihin Ba'alu, kuna barin wanda ya fi kowa ƙwarewa a halitta. Garin da suke bautan gunkin ana kiransa Ba'alabak, a can cikin Filistin ne. Araftun? To bayan Ilyas sai wa? Sai Al-Yasa'u. Yasa'u na daga cikin annabawan da suka abin da suka bayyana. Aka ce Al-Yasa'u wacce ke ta roƙon Allah ya yalwata ta da samun ɗa wanda Allah zai aiko shi ya jagoranci Banu Isra'il. Bayan Al-Yasa'u to shine sai Shamwil ko Samwil, to shine suka ce wannan annabi. An gane? Idh qalu li nabiyyin lahum, wanda shine kuma suke kiransa sunawa Samuel, kamar da na gaya muku. Lokacin da suka gaya ma wani annabi nasu, ib'ath lana malikan, ba malakan ba a Arabiya. In ka ce malakan me kenan? Mala'ika. Malikan fa? Na'am, sarki, larabci kenan. Malikan sarki, jam'insa muluk. An gane ko? To lokacin da suka gaya ma wani annabi nasu, suka ce da shi ib'ath lana malikan, ka naɗa mana komanda mana, nuqatil fi sabilillah, wanda za mu yi yaƙi ƙarƙashin inuwarsa da tutarsa don ɗaga addinin Allah. Ƙala sai annabin ya ce da su, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, anya kuwa ku ɗinnan in aka wajabta muku yaƙin ba za ku ranta a nakare ba kuwa? Ma'ana ku ƙi ku yi tumbe, ku ƙi yin yaƙin. Araftum? Su wannan al'umma na Banu Isra'il sun gamu da wato ƙabilar Amalikawa ne, the Amalekite, suka mamaye su, suka gana musu azaba, hatta akwatin da ke tattare da tabut ɗin nan, mataraka alu Musa wa alu, sai ya ɗauki akwatin ya je ya ɓoye, ya gallabe su, suna ta roƙo Allah ya kawo musu jagora, zan ba a tafiya sai da jagora. To shine ta Allah ya kawo wannan annabin bayan duk sun wuce, shine suke roƙonsa, mu za mu je, mu je mu yaƙi waɗannan mutane. Ce anya yanda kuke zuciyar nan taku, anya in aka rubuta muku yaƙin za ku iya? Qalu sai suka ce, wa malana alla nuqatila fi sabilillah, yau me zai hana ba za mu yaƙi saboda Allah ba? Wato suna ƙomaji za su yi. Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhali an kore mu, an fitar da mu daga gidaddajinmu da 'ya'yanmu. A cikin wannan hali mun zama 'yan gudun hijira, ba za mu yaƙi saboda Allah ba? To kenan kaga sun ba wannan annabin me tabbas da dahir. Amma falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da kutiba, mun fassara ma'anan kutiba a baya, kutiba alaikumus siyam, da cewa kalmar kutiba ko kataba madda ce da ke fa'idantar da me tattaruwa, daga nan ake cewa kata'ib, wato runduna wanda suka tattaru. So daga alkatb ne. Idan a littafi ka ce kitabul, saboda mas'alolin sun tattara ne ƙarƙashin abu ɗaya. To da aka ce kutiba, yau ai dokoki ne aka tattara su aka ɗora kan mutane, da aka azancin kutiba kenan. Lokacin da aka wajabta musu wato yaƙin, tawallau, malam sai suka ba da baya, illa qalilan minhum, in banda ‘yan kaɗan cikinsu. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne dangane da azzalimai. Zaluncin su ta wace fuska ne anan? Shirka suka yi anan? A zahiri ba shirka bane. Ashe zalunci na da rassa da yawa, tunda Allah ya tabbatar da azzalimai ne saboda sun yi alkawari sun ki cikawa. Ashe mutum ya ji tsoron yin alkawari ya ki cikawa, kare zama azzalimi. Ayyuka na sabo umuman suna da sofa ne ainihin zalunci tattare da su. Araftum? To kaga abin da shi annabin ya gaya musu alaihi salam bai tabbata ba. Ya shaƙi warin rashin cika alkawari da tsoro. To sai gashi kuwa wato abin da ya tabbata kenan. Dan haka Allah ya ce Allah masani ne dangane da azzalumai, inda wanji a lokaci ci gaba.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن الملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Na'am.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai wannan annabin nasu ya ce da su, inna Allah qad ba'atha lakum taluta malikan. Ba sun nemi a naɗa musu wani sarki, kwamanda, jagoran yaƙi ba? To shikenan, abin da kuka nema ga shi dai ya samu. Ya ce Allah ya aiko muku ɗalutu. Ɗalutu. An gane ko? A malikan, a matsayin sarki, shi zai muku jagoranci. To kaga abin da ya kamata shine su sallama, tunda annabi ne, su suka roƙa, kuma ya zaɓo musu annabin ko kuma wanda ya zai jagorancin yaƙin. Amma don ka ƙara sanin taurin kai na Banu Isra'il da Yahudawa, ta'addancinsu game da annabawansu. An gane? Sun daɗe suna ma annabawa rashin mutunci. Sun ce Annabi Suleiman tsafi yake yi, da zobe yake yi, sihiri ya sarrafa duniya. Allah ya ƙaryata su, ya ce wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru yu'allimuna sayr. Shaidanu ne cikinsu. Haka suka ƙirƙiro wani labari mara daɗi, Annabi Dawuda ya yi kaza kaza kaza, ya je ya ƙwace matar Uriya. Kaga har ana ambaton wannan a cikin littattafan tafsiri wani lokaci, sai ka iske nassi ya gabas mutane sun yamma wani lokaci. Duk ya ƙara nuna maka mentality, akaliya irin ta Yahudu. Araftum? Saboda haka madadin su yi biyayya ga shi wannan sarkin, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. Ta yaya da ƙaƙa, ta wani tudu da kwazazzabo ma zai yiwu a ce ya samu mulki a kanmu? Wa nahnu wal hal, alhali mu ne muka fi cancanta a ce mu ne masu mulki minu fiye da shi. To kaga shi jigon akaliya na Bayahudi, kuɗinka mutuncinka, khalas. Sa kake ga mutane yau mun zama abin da muka zama. Yace ra'aytun nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu an-nasu qad malu. Ra'aytun nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu an-nasu qad dhahabu. Ra'aytu an-nasa munfadda ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu an-nasu munfadda. Naga mutane malu sun karkata ila man indahu malu, zuwa ga wanda ke da malu. Har ya mana tasiri da wai yakan zama shine ma ma'aunin da wato za a iya baka aure a wasu wuraren. To abin da suka faɗa na suka ga ainihin Ɗalut shine ba a bashi yalwar dukiya ba. Walam yuta sa'atan, kuma abin da zaka fahimta kila ba dukiyar ce babu, mai yawa babu, sa'atan min almal. To wannan suka gina akan abin nan. Shi yasa ka kalli siyasa a yau, na sha cewa siyasa a Najeriya ta kasu gida biyar. Daga cikin siyasa a Najeriya akwai a siyasar maliya, a siyasa at-tijariya, the commercial party politics. Kawai don kuɗi aka shiga. Kuɗi ne. Inda ba kuɗi tsugugu za a yi wannan kamfen ɗin? Za a shiga dazuzzuka ne? To ɗaya daga cikin abin da ke faruwa a siyasar ƙasarmu kenan a yau, neman abin duniya. Allah ka gyara mana tsarin tafiyar da mulkinmu. Allah ka gyara shi, ya Allah. Araftum? Saboda haka alaƙa tsakanin wancan da wannan magana kuɗi ɗin nan dai. Ai ba a bashi yalwar dukiya ba. Qala, sai annabin ya ce, inna Allah astafahu alaikum. To ai Allah da ya riga ya zaɓe shi a kanku. Tare da wancan abin da kuke hange, Allah ya zaɓe shi alaikum. Wa zadahu bastatan fil ilmi. Ya ba shi ƙarin ilimi.
Kenan wanne fi? Su suna maganan ainihin sa'atan min almal. Annabin suna cewa bastatan, ya ba shi buɗi a ilimi. Kenan tsakanin kuɗi da ilimi wanne ne gaba? Kun tabbatar? Da gudu kuwa. Allah ta'ala ce wa qur rabbi zidni, ai bai ce mala ba. An gane ko? Yace ja'altal mala fawqa al-ilmi zulman la'amruka fil qadiyyati ma adalta wa bainahuma bi nass al-wahyi bawnun sata'lamuhu idha taha qara'ta. Yace kai ɗin nan ne ja'altal mala fawqa al-ilmi zulman, kai ne wanda ka sanya kuɗi sama da ilimi ko saboda zalunci naka ko? Sai ce la'amrullahi fil qadiyyati ma adalta, na rantsi da Allah ba kai adalci ba. Wa bainahuma, tsakanin su su biyu, tsakanin kuɗi da ilimi, baunun akwai rata sosai. Sata'alamuhu, zaka san ratan, idza daha qara'ta, in ka karanta daha. Ina yake nufi? Wa qur rabbi zidni, ai bai ce mala ba. An gane? In abu mu ba da lokaci ya riga ya tafi. Ilimi ana sacewa? Kuɗi fa? Ka taɓa jin malam wani ya tashi daga Kano 'yan fashi sun tare sun tatike karatun ya ji ko alif bai sani ba? Amma ana sace kuɗi? Yau sau nawa aka yi? Kuɗi kana neman shi, ko kun ce ilimi kana neman shi yana ƙaruwa. Ba haka nake so na ce ba. Ilimi kana ba da shi ko lahallari mata ta sallah ka sani, ka zauna kana darasu, wallahi ƙaruwa kake. Dan ko ba komai ɗalibin ka zai ce gafata malam, amma an ɗan yi kuskure a wuri kaza. In dai baka samu kanka baro koko ba, ai ka ƙaruwa. To shi kuɗi fa, wallahi inda zaka cika unguwar mu Kundila da naira kana bayarwa baka nemo ba, zara ba ta barin da me. Kaga falalar ilimi akan kuɗi. Shi ilimi masallacin nan inda za a cika maka masallacin nan da littattafai duk ka haddace su, kana jin wani nauyi? Ce ka nauyi wallahi na haddace littattafai nauyi nake ji. Amma a zo maka da bokiti a cika maka da kwandala ka ɗauka ka gani, sai da nishi. Ashe kenan ilimi la tash'uru bi thiqal. Na huɗu, ilimi shi ke gadinka, kuɗi kuwa kai ke gadin shi. Da ka shiga kasuwa da 'yan canjin ka, da ka ji wani shuku-shuku sai ka ce wane ne, sai ka dafe aljihun. Amma shi ko ilimi da zaran za ka yi abin da ya kauce ma abin da ka karantar, sai nassin ya bayyana gare ka, ba ka kake cewa kaza ba, sai ka ce astaghfirullah. A taƙaice haka suka dinga bayanin bambanci tsakanin ilimi da kuɗi. Shine suka faɗi wancan baiti, ja'alta al-mala fawqa al-ilmi zulman la'amruka fil qadiyyati ma adalta wa bainahuma bi nass al-wahyi bawnun sata'lamu idha taha ish qarata. To cikin wannan baunin din ai kaga nan sai shi annabin ya ce Allah ta'ala ya ƙara masa bastatan fil ilm, yalwa cikin ilimi. An ce in kana son buwaya a duniya kai ilimi, amma dan wannan kake so. In kana son mutunci yi ilimi. In kana son ɗaukaka duniya da lahira ta'allam. Amma a kul kai ka ji da kyau ɗalibin ilimi dan a ce kai ne wane, a kul tsarkake zuciya sai Allah ya ajiye ka. Ka nema dan Allah, ba ruwanka da wasu ‘yan akara maka Allah ko kusa kar kawo na zuciyarka. Tinkari mahalicci kawai ka yi, Allah ne ke ɗaga ka, ba sai ka jira wani ɗaga ka ba. In ka samu ya riga ɗaga ka ko sai ka ji tsoron Allah ka kiyaye haƙƙin ilimi ɗin. Saboda haka sai ya ce Allah ya ba shi yalwar ilimi wal jisim da kuma jiki. Kenan ba rago ba ne, ga ilimi ga kuma masha Allah an ba shi diri da gini a ciki, abinda suke kira anatomical structure. Araftum? Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkinsa. Shin yu'ti mulkahu, mulkinsa, wannan ha lamirin wane ne? Ubangiji. Allah yana ba da mulkinsa, ashe mulkin na Allah ne. Qul illahumma malikal mulk, ashe mulkinsa ne. Tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Daga nan zaka rusa nazariya ta Abraham Lincoln, shugaban Amerika na 16.
Wanda ya yi ma wai dimokuraɗiyya ƙararrawa, ya mata guda, wai government of the people, for the people, by the muka ce la, Allah shi ne kai ce mulki ba of the people ba ne, ba for the, ba kuma by the people ba ne. Mutum shi ke ba da mulki, mulkin nashi ne. La, a nazariyanmu Allah shi ne malikal mulki. Araftum? Da haka sai Allah ya ce Allah shi ke ba da mulkinsa ga wanda yake so. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwar baiwa ne. Allah ka yalwata mana baiwarka. Alimun, masani ne. Har yanzu kisar bata kare ba, dan za mu ji irin abin da shi wannan annabin ya gaya musu. Na gaya muku shi annabi Shamwil ko Samuel, wanda ya zo bayan annabi Alyasa, shi kuma bayan annabi Ilyas, shi kuma bayan Hizqil, shi kuma bayan Yusha ibn Nun, shi kuma bayan annabi Musa. Allah ya ƙara musu aminci. Wato Banu Isra'il Allah ya musu gata. Ya zo cikin hadisi, kanat Banu Isra'ila tasusuhum mai anbiya'uhum, tasusuhum, annabawansu ne ke musu jagoranci. Amma sai suka butulcewa Allah, suka yi wato bakin kaza cika goge. Na'udhu billahi min al-intikas fi ad-din wal aqida. Nas'alu tabaraka wa ta'ala an yamunna alaina bi fahmi kitabihi wal amali bihi, wa an yarhamana wa iyyakum, wa an yaj'ala siyamana maqbulan wa qiyamana aidan maqbula, wa an nakuna min al-mu'min min utaqa'i Ramadan. Muna roƙo Allah ya ɗauke mana wannan annoba ta COVID-19. Allah ya kare dukkanin musulmi gabarinta, waɗanda suka koma ga Allah a dalilinta Allah ka rubuta musu shahada. Allah, waɗanda suka riga mu zuwa ga ajali, Allah ta'ala ya ji kansu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.